Wannan ita ce aƙidata. Wannan ita ce aƙidata wadda nake bautar Allah a kanta, wadda nake fatar in rayu a duniya a kanta, in mutu a kanta, in ansa tambayar kabari a kanta, in kuma tashi a kanta. Domin ita ce aƙidar Ahlus Sunna, aƙidar gaskiya. In ba ku manta ba, makon da ya gabata mun gabatar da tambaya mu san aƙidar mu, inda muka ci tambayoyi daban-daban: me ya aƙidar ka akan kaza? Me ya aƙidar ka akan kaza? To a yau ansa ta zo akan tambayoyin da suka gabata. Ni aƙidata da nake kudurcewa ita ce aƙidar Ahlus Sunna. Ina kudurce cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine mahalicci, mamallaki, mai tafiyar da al'amarin halitta. Shi kadai, shi kadai ne abin bauta na gaskiya. Yana da kyawawan sunaye da maɗaukakan sifofi waɗanda ba su kama da na halittunsa. Wannan ita ce aƙida ta game da Allah. Ina bin tafarkin magabata akan wannan aƙida. Ina da aƙidar cewa Allah yana magana, kuma yana jiyar da wanda ya ga dama maganarsa, kuma Alƙur'ani ɗaya ne daga cikin maganganun Allah. Allah yana magana a lokacin da yake nufi, kamar yadda yake nufi, da wanda yake nufi. Ina da aƙidar cewa gobe alƙiyama muminai za su ga ubangijinsu da idanunsu. Ina da kuma aƙidar imani da ƙaddara, alkhairi ko sharri. Allah ya ƙaddara komai, mai kyau da mara kyau. Ba abin da zai faru a duniya sai da nufin Allah. Ina da aƙidar cewa imani zance ne da aikin gabbai da ƙudurin zuciya. Ina da kuma aƙidar cewa duk abin da manzon Allah ya ba da labarinsa gaskiya ne. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu dukkaninsu gaskiya ne, kuma ina da aƙidar imani da su da yadda da su. Ina karɓar su, ina kira zuwa gare su, ina kuma aiki da su, ina kira zuwa ga aiki da su. Misalin hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin Isra'i da Mi'raji, cewa daga masallaci mai alfarma zuwa masallacin Kudus an yi tafiya da shi, daga can kuma an yi Isra'i da shi, ya je dukkanin sammai, sama ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, har ya isa wajen Allah. Ina da aƙidar wannan. A lokacin ne ma Allah ya farlanta mai salloli. Ina da kuma aƙidar cewa Allah Madaukakin Sarki ya taɓa aiko ma Annabi Musa da mala'ikan mutuwa cikin kamata mutum. Mala'ikan mutuwa ya zo, Annabi Musa bai cikin gida, a cikin kamata mutane domin ya karɓi ran Annabi Musa. Sai ga Annabi Musa ya dawo, sai ce shi mala'ikan mutuwa ne, Allah ya aiko shi domin ya karɓi ran shi. Ashe jarabawa ta Allah ke masa. Kawai sai ya fusata, sai ya mari mala'ikan mutuwa har sai da idansa ɗaya faɗi. Ya koma wajen Allah, ya ce, "Ya Allah, ka tura ni wajen wani mutum wanda baya son mutuwa." Ya ce, "Koma ka ce mashi ya aza hannun shi bayan sa, adadin gashin da hannunsa ya rufe shine adadin shekarun da zai yi a duniya." Sai ce, "Bayan wannan sai mai?" Ce, "Sai mutuwa." Ya ce, "Yanzu nake so." To a lokacin ne ya gano mala'ikan mutuwa ne. Kuma wannan bugu da ya masa, wannan mari da ya masa, ya shafi surar shi mala'ikan ne, ba haƙiƙanin halittarsa ba. Ina imani da cewa wannan gaskiya ne. Ina kuma imani, ina da aƙidar cewa alamomin tashin alƙiyama duka gaskiya ne, ƙananan su da manyan su, kamar bayyanar rana daga bullowar rana daga mafaɗarta. Ina da aƙidar gaskiya ne. Ina da aƙidar saukar Annabi Isa gaskiya ne. Ina da aƙidar bayyanar Ya'juju da Ma'juju gaskiya ne. Ina da aƙidar Dujal gaskiya ne.
Ina da aƙidar duk alamomin tashin alƙiyama manya da za su bayyana kafin tashin alƙiyama. Ina da kuma imani da ƙananan alamun tashin alƙiyama. Ina da kuma imani, ina da aƙidar cewa azabar kabari da ni'imar kabari gaskiya ce. Kafiri za a azabtar da shi a cikin kabari, mumini za a ni'imtar da shi a cikin kabari. Ina da kuma aƙidar cewa lalle Allah zai tara mutane gaba ɗaya, zai haɗa su wuri guda da mai musu hisabi. Da haka nake da aƙidar cewa hisabi gaskiya ne, mizanin auna ayyuka